Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, muna muku fata alheri masu bibiyan mu da sauraron mu. Fata alheri zuwa gare ku. Ni da ni naku suna na Idris Suleiman dan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire. Na ga kwanan baya ana ta yawo da wasu audio da wasu bidiyo da ake yi, ana cewa wasu ƙungiyoyin farar hula sun nemi da cewa soji ya yi mulki ya kamata a kama tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou, wanda ya yi tsawon shekara 10 yana mulkin jamhuriyar Nijar, kuma cikin mulkin shi ya kawo ci gaba a ƙasar mu ta Nijar, wanda a tarihin Nijar har yau ba a sami gwamnati wanda ya kawo ci gaba da ƙawanta birane kamar Muhammadu Isu. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo, za mu na ɗauke da wani bidiyo da za mu samu ku saurara insha Allah. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo namu, fatan alheri zuwa gare ku.
Shi daga ƙetare. Haɗin kan 'yan ƙasa da zaman lafiyarsu cikin salama da cuɗanyar juna su ƙara tabbata da wanzuwa. Amma ina su waɗannan 'yan ƙoƙarin hana ruwa gudu da ke ganin ba wannan ne su muradinsu ba, suke ƙoƙarin shirya zagon ƙasa suna shishigi ga anniyar jagororin sojan ƙasar nan na yanzu. Niyyarsu ita ce sa shinge da ƙarangiya da tarnaƙi ga haɗin kan 'yan ƙasa, wanda duniya ta shaidi 'yan ƙasar Nijar da shi. Sun ɗauki juyin mulkin da Janar Abdurrahman Tchiani ya yi tamkar su sun ka yi shi, kenan suna iya karyawa inda babu gaba. Kuma sun ɗauki ƙasar Nijar tamkar ta tsaya a babban birnin Yamai kaɗai. To hattara dai, shi hankali hanji ne. Bawan Allah, wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Yusuf, ya kwashe shekaru 10 cir yana mulkin ƙasar nan, kuma ko makaho ke yawo cikin biranen ƙasar nan sai ya tabbatar maka da yayi abin da wasu ba su yi ba, saboda idan ba ya gani to ya taka da ƙafarsa. Sannan kuma mutum ne mai masoya fiye da ganinka kai ko ku masu dundumi. Idan kuna jin kun isa kun bace, kuna iya tilasa wa kotu da sojojin da ke mulki a yanzu su yi abin da kuke so, saboda ku ne ƙyan gata halattattun 'yan ƙasa waɗanda sun kafi kowa asali da daraja da kuma ake saurare. To ku yi hattara da jin tsoron ranar da su ma miliyoyin masoya tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isufu sun ka bijire, sun ka bar ya kamata a bayansu, sun ka ga su ma suna iya ce ma sojoji kada ku yi haka, ko kotu kada ki yi haka. Ƙasar Nijar dai ta tagayyar sosai, kowa ya sani a yanzu. Dole ne duk wani ɗan diddigi da shishigi ya kamata ya kama bakinsa. Amma yanzu su ne suke son wai su nuna wa jama'a su gwarzaye ne, har da bayyana a kafofin watsa labarai suna kira da shela a kama wane, kai wane ma ya kamata a rataye shi. To ita dai falsafar Malam Bahaushe na nan akan hanyarta, hankali hanji ne, azan kai ana dubawa. Jan hankali gare ku 'yan ƙasa, a bar shishigi ga aikin kotu. Ana wa dokokin ƙasa katsalandan. A nan dai ƙasar Nijar, ƙara ko kama shugaban ƙasa a cikin aikinsa ko tsohon shugaban ƙasa hurumin kotun koli ne, wato Haute Cour de la Justice. Ba naka ba ne kai kyakya butu.
Alhaji Issoufou Mahamadou, kun san da cewa kowa tabbata da cewa ya yi taka rawa a zo a gani a cikin Nijar. Don ko duka komi hasadar ka mutum, komi abinka, ka tabbatar da cewa Alhaji Issoufou Mahamadou ya yi aiki a cikin ƙasar Nijar. Fata alheri zuwa gare ku. Ku muna sharing wannan bidiyo, ku yi liking domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen yin ayyukanmu da watsa muku labarai.